Za mu fuskanci matsala wanda za ta sa ƙasanmu ta faɗi kuma ta kasa tashi, kamar yadda muka shaida ƙasashe kusa da mu.
To amma wani zai ce kai ne shugaban ƙasa, kai ne ya kamata ka ja ragamar yaƙi da rashawa. Kwanan nan akwai rahoto da aka fitar na ƙadarorin jami'an gwamnati, waɗansu a gwamnatinka ana maganar sun fi ka arziki kai kanka. Kaga watakila kenan kai baka ɗauka su, amma kamar baka sa ido akan jami'anka na kada su taɓa dukiyar al'umma.
Ni yau shekara ta 2 ina mulki, waɗannan mutanen kaddarorin nasu ba bara ba ne suka fara samu su, kuma a shekara 2 suka wannan kaddarorin. Akwai wanda yau shekaran su 30 suna cikin aiki, ko na kasuwanci ko nasu a matsayin minista, matsayin jami'ai na gwamnati, suna da manyan matsayoyi. Kenan don suna da arziki ba a iya a ce sakamakon satar da suka yi a shekara 2 da suka zama ministori na. Kenan ban yarda da haka ba, amma babu shakka ne a ƙasashen Afirka akwai cin hanci, akwai rashuwa, akwai arziki da ake yi ta hanya wanda ba halal ce ba. Ni na yi imani da haka, kuma na yi imani da in ba mu yaƙi wannan matsalan ba.
To kai me kake yi takamaimai a Nijar domin yaƙar cin hanci da rashawa?
Abin da na saba ce ma jama'a lokacin da na hau mulki, akwai abubuwan da ne yau akalla mutum 50 manyan jami'ai wanda muka iske sun yi sata muka kama su. Sun kai mutum 50. Ba a taɓa kama saboda sata mutum 5 aka riƙe su kurkuku a Nijar tun da aka fara yau shekara 63 da muka samu incin kanmu. Kenan insha Allah za mu ba gawa don mai rai tsoro. Mun fara kuma za mu ci gaba da haka. Wannan kirarin mu ne mu 'yan tarayya, kuma za ni amfani da shi domin kowa ya ji tsoro.
Kama wani zai ce watakila ku 'yan PNDS Tarayya, saboda ku ne akan mulki, watakila za a ce ko za a ɗan yi 'yar gida sai a drama 'yan adawa, 'yan MNSD, 'yan RDR da sauran jam'iyyu haka da ake ganin su ba.
A cikin mutum 50, aje a yi lissafi, na yi imani 40 mutanen tarayya ne. Kuma ana iya aje a gan wane wace jam'iyya yake, wane wace jam'iyya yake. Za ka iske waɗannan mutane mahi yawa 'yan tarayya ne, saboda 'yan tarayya sun yi kowa yawa a cikin matsayi inda ake iya a yi aika-aika.
To kamar in aka koma tattalin arzikin duniya a yanzu haka yana tangal-tangal, tsadar rayuwa ko ina a duniya ya shafi Nijar. Kamar me kake yi takamamme na ganin cewar an sauƙaƙa wa talakawa tsadar rayuwa, an ɗan samu sauƙinta a ba ya mai kaɗai ba amma a sauran yankuna na Nijar, Doso da Magaran, Tilaberi, Maraɗi da sauran wurare?
Alƙaluma da ƙungiyoyi waɗanda suke kula da irin wannan matsalan suka hiddo sun nuna cewa Niger a Afirka tana cikin ƙasashe inda abinda a ce ma inflation, hauhawar farashi bai yi nisa ba, saboda muna cikin alƙaluma sun nuna cewa hawa-hawan namu 4.5.6%.
hauhawar farashin
Akwai ƙasashe kamar Najeriya ko Ghana wanda sun zarce kashi 40%. Wannan sakamakon abu biyu ne: sakamakon kuɗi na sefa da muke amfani da su, waɗanda su ba a san su ba da irin wannan hawa-hawa, kuma sakamakon irin matakai da mu muka ɗauka Niger, wanda ko cikin ƙasashe masu amfani da sefa mu ne na farko inda hawa-hawa ba ta yi girma ba.
Wato ganin cewar ka kawo maganar sefa, wasu na ganin cewar lokaci ya yi ma da za a kawar da sefa a samu kuɗin eco na yankin ƙasashen CEDEAO. To kana maganar sefa ta taimaka tattalin arzikin Nijar ta kasance a yadda take, kamar kana goyon bayan kuɗin eco kenan ko kuwa?
To ka sake batu, mu muna so mu samu ya zamanto kuɗinmu guda da Najeriya, saboda babbar ƙasa ce ta iyakanmu wanda rashin Amfani da kuɗi iri ɗaya yana mumu babban illa a tattalin arzikinmu.
amfani da kuɗi iri ɗaya.
Mun yi son haka, amma ba za mu ƙaurace ma sefa yau mu koma naira, saboda ba mu yarda ba ta siyasar Najeriya wanda take amfani da ita a fannin kuɗi. Muna ganta da laihi masu yawa, kuma muna gan amfanin sefa shi ma yanda aka tsara shi yana da abu mai inganci.
Tattaunan da za mu yi cikin ECOWAS zai ba mu dama mu san wace irin siyasa ce za mu gudanar domin ta mu amfani. Mu muna cikin sefa. Insha Allahu za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa 'yan kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa. Kenan za mu samu kuɗi namu na iyomawa na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa. Kuma za mu shirya tsari don mu ci gaba da tattauna da ƙasashe na ECOWAS wanda ba su aiki da sefa, insha Allah.
To kenan wato kana ganin cewar lokaci ya yi ƙasashen Afirka wuyansu ya isa yanka da za su ce wa ƙasashen yamma ku matsa ku bar mu mai amfani da kuɗin da mu ne muka yi ba wanda kuka ba mu ba.
Yanzu ma an ƙare. Yanzu ƙasashe da yawa kamar su Najeriya ma a kuɗin su bai da alaƙa da wata ƙasa. Amma mu sefa akwai sunan namu sefa yana tunatar da mutane da tarihin shi na mulkin mallaka. Za ni gwagwarmaya domin a sake wannan suna. Amma sake suna ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu sefa France ne take ba ta garanti wai in aka samu matsala.
Lamuni kenan.
Ita ta ba da lamani. To ba mu san wannan lamani shi ma insha Allahu za mu kare da shi. Kenan a cikin shekaru da suke gabanmu mu sefa za mu
Kana kare da shekara nawa?
Fita ta shekara 2 ko shekara 1 insha Allah.
To kana ga kenan watakila a cikin mulkinka a jamhuriyar Nijar za a samu wannan sauyin.
Insha Allah. Haka na yi niyya kuma na san da hakanan duk shugabannin ƙasashen namu yau shine ra'ayinsu.
To kamar siyasar Nijar ka kusa yin rabin wa'adinka, ka dai shekara 2 da 'yan da wata 1 za a ce ka fara tafiya. A tsari na siyasa, ɗan siyasa da ya ɗan yi rabin wa'adinsa kafin ya ma cike zai fara tunanin ko zai nemi wa'adin mulki na biyu da sauransu. Kamar menene ra'ayin shugaba Bazoum game da neman wa'adin mulki na biyu idan ya kammala wa'adin farko?
Ban fara tuna da wannan abun ba, kuma in kana tune ni ba irin shugabannin ƙasa wanda suka yi kwaɗon mulki suka same shi. Ai na sha gai, na sha cewa ni President Isufu ne, shi ne ya yi ƙoƙari don ya gamsar da ni in je in yi takara. Har yanzu ni wannan cutar ta ayi kwaɗon mulki ni ba ta shahe ni ba. Yau 'yan Nijar sun bani amana in riƙe ƙasa shekara 5, ni kuma ina tsoron in ji kunya. Ina iyakan ƙoƙari na domin in kula da wannan mulki, in tabbatar da shi, in tabbatar da muna cikin zaman lahiya, in kiyaye duk abin da.
Amma wani zai yi mamaki ka ce baka kwaɗayin mulki, ganin cewar ƙasashen Afirka makwabtanka ma za ka ga cewar canza kundin tsarin mulki ake yi domin shugaba ya yi tazarce. An yi a Cote d'Ivoire, an yi a Guinea, an yi ga sunan birjik da an zo in wa'adi ya ƙare. Senegal ma yanzu haka tangal-tangal ake, Macky Sall watakila ya nemi tazarce sai ya canza kundin tsarin mulki. Kamar kai me yasa baka sha'awar mulkin sosai to?
Domin ni na imani yau cikin wannan mutanen da ka ambaci sunayensu, Muhammadu Isufu ya yi su jin daɗi saboda ya huta, yana can zaman shi nesa da iko, hankalin shi kwance, ana yabon shi kuma ana ba shi tukuci da sakamakon yabon da ake mishi. To rayuwa inda kace jin daɗi kuma ka san da ka taimaka ma ƙasarka saboda ƙasarka tana ci gaba, ya yi kokowa na kazarce ka tsuha ka rasa abin da za ka yi gobe.
Kamar daga ƙarshe a siyasar da ta Nijar, wani zai ce siyasar ka ta masu dabara ce, ka jawo manya-manyan 'yan adawa ka sa su sun shigo cikin iko. Yanzu manyan jam'iyyu na adawa a shekarun baya a yanzu suna cikin gwamnatinka, kamar ba sauran adawa a Nijar.
Wani jam'iyyu da suke adawa waɗanda muke tare da su dama lokacin da aka zaɓe ni ba ni ne na kawo su ba, tun zamanin President Isufu suke tare da mu, sun mara mini da muka kai zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasa. Mutum guda ne kaɗai wanda bai ya tare da mu cikin nasarar da muka samu a wancan lokacin, wanda shi ma ya shigo tare da mu yana mara mu yau kenan.
Kenan an dunkule adawa an ƙara kai ta can ƙasa a Nijar.
Domin ni na yi imanin haka ya yi ga ƙasashenmu. Yau Nijar tana fuskantar matsalan ƙarancin tsaro, ya kamata 'yan Nijar su kama hannun juna.
Shugaba Muhammad Bazoum na Jamhuriyar Nijar kenan. A gaida Abdu Halilu da kuma Rabiu Nuhu da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin hantsi. Sai an jima.